أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله المصطفى وعلى آله وصحبه الذين اصطفى، على آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'i na yabo da godiya da jinjina irin na ban girma sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya ba mu dama da iko na kawowa wannan safiya mai albarka. A hari kullum idan aka gani a irin wannan gaba, an san cewa zan isar da wasu saƙonni ne, wasu makamai ne da zan jefa, musamman ga waɗanda kullum suke jeho mana da tuhume-tuhume wanda ba za mu ƙyale su ba, dubi da cewa Allahu Subhanahu wa Ta'ala ya ce: "Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma atada alaikum." Allah ya ba mu dama da iko, dukkan abin da aka yi muku, to ku ainihin rama da irin kwatankwacin misalin abin da aka yi muku. A har yanzu dai waɗannan bidiyoyi nawa ina yi musu take da halin 'yan arewa na butulci, bi ma'ana halin da 'yan arewa suke da shi na yin butulci ga al'ummarsu da kuma kawunansu baki ɗaya. Kuma babu shakka na kawo misalai na irin butulcin 'yan arewa wanda suke yi wa kawunansu da 'yan uwansu da shugabanninsu. Kullum ɗan arewa idan ka ji ya yabi shugaba ko ya yabi mutum, to bayan ya bar duniya ne ko ya sauka daga kan karagar mulki, sai a ce: "Allah sarki, lokacin da wane yake kaza, ai kuwa ana samun sauƙi, ai kuwa an samu sauƙi ko kuma an samu ci gaba." Amma lokacin da yake kan karagar mulki ba za mu iya fitowa mu yabe shi ba, ba za mu iya fitowa mu faɗi alkhairinsa ba, saboda irin halinmu na 'yan arewa da Allahu Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora mu a kai na rashin son 'yan uwanmu da kuma rashin son junanmu. Babu shakka a yau na zo da wasu maganganu da nake son ƙara isarwa, musamman akan waɗannan zarge-zargen da Malam Murtala Asada yake yi, wanda mutane ba su gane ba ne. Shi zarginsa ba ma ya taƙaita kaɗai akan Matawalle ba ne, wannan yasa ba za mu zira ido mu bari ba. Sannan zan faɗi waɗannan maganganun daga farko-farko, waɗanda suke ganin cewa don me malam za a zo a taɓa ɗan siyasa, ku zo kuna ba ɗan siyasa kariya a matsayinku na malaman addini. To amsar ku shine, abu na farko da ya sa muke ba ɗan siyasa kariya, ni na faɗa ban da kowace irin alaƙa da Matawalle. Ni ban san shi ba, ban taɓa magana da shi ba a duniya. Amma abu na farko da ya sa dole mu ba shi kariya, abin da ake zarginsa a kai, har yanzu mu ba mu ga hujjoji da dalilan da suka tabbatar ba. Duk wanda zai kira ka ko ya turo ma da wani saƙo, duk wasu kame kame ne. Sannan abin da ya sa kuma in an yi magana muke magana, ai shi mai yin zargin, dan me yasa baka ce me yasa malamin addini yake zargi ba, shi da ya san cewa Allah ya hana zargi? Tunda malami ke zargi, dole ko a samu malamai da za su fito su kuskurantar da masu yin zargin nan. Wannan shine gaskiyar magana. Sannan yana daga cikin abin da ya zama wajibi su 'yan comment section su sani, da masu zage-zage, da wanda ma in mun yi magana baya jin daɗi, Allah ya bashi haƙuri. Amma babu yadda za a yi Malam Murtala Asada ya zo ya sa kowa a gaba ya ci ma mutunci, a kuma samu a zira mai ido, kowa ya zira mai ido, to wallahi ba zai yiwu ba.
Wallahi ba zai yiwu ba. Yadda yake jera da bakin magana, muna da baki, kuma al'umma suna da baki. Malam Murtala ya ci mutuncin sarkin musulmi, ya ci mutuncin gwamnoni, ya ci mutuncin wane, ya ci malaman addini nawa ya ci wa mutunci. To shikenan, shi kuma yau sai ya ce shi ba za a taɓa shi ba, in an taɓa shi ya ta kauce kauce. Ya je ya ɗauko bidiyo na ya ɗora, ya taɓa turo mun su direct ta WhatsApp ɗina, ya zo ya goge daga baya. Abin da yake so ya ce zai mun ilzami. Kai da ake magana kana zargi ka ɗauko bidiyon da nake faɗan kuskure, nake faɗan cewa an tafi karɓo Bello Turji, kuma an san inda yake, kuma ba za a iya karɓo shi ba, kuma haka zai dawo. Me alaƙar bidiyo na da halin da ake tattauna in ba da takwalanci? Me alaƙar su? Sannan na faɗa ma wani, yana daga cikin adalci, yana daga cikin adalci a samu ka taɓa yin magana akan mutum da i wani kuskure, ka faɗi kuskuren shi, ka faɗi aibinsa, ka faɗi ba daidansa ba, a samu kuma lokacin da i daidai ka kuma zo ka goyi bayansa, ka mai fatan alkhairi. Ina daga cikin rashin adalcin Malam Murtala, ina cikin kuma zaluncin Malam Murtala. Tun da kake da shi baka taɓa jin yawa Matawalle fatan alkhairi ko guda ɗaya ba, ko addu'a ko guda ɗaya. Shin abin da ke tambayar Malam Murtala, shin Matawalle bai taɓa alkhairi, bai taɓa yin daidai ba a rayuwarsa, a shugabancinsa gaba ɗaya, da ba a taɓa samu ka mai addu'a ko ka yabe shi ba? In ma ba za ka yabe shi ba, a Matawalle bai da haƙƙin addu'a a matsayinsa na minista ƙarami na tsaro na Najeriya? Bai da haƙƙin addu'a a kanka? Yanzu a jiya jiya yawa Kiristofa Musa addu'a a matsayinsa na Kirista, a matsayinsa na ministan tsaro. A gaya mana guri guda inda ya taɓa yi wa Matawalle addu'a. Shi a matsayinka na malami, tsakaninka da Allah, baka san yana da haƙƙin addu'a a kanmu ba a aƙidar mu ta Ahlus Sunna? In kuskure yake kai, a roƙi Allah ya gyara mai. In yana kan daidai, a roƙa mai daidai alkhairi akan daidai da yake kai. Tsakaninka da Allah baka san wannan ba? Me yasa kullun sharrin Matawalle kake fitowa da shi, baka san alkhairinsa ba? Sannan tambayar da nake so wa Malam Murtala, a maganganunsa a jiya ya ce ana turo malamai ba aya ba a hadisi suna Malam Murtala raddi. Kai dan kaninka da Allah, maganganun da kai a jiya da waɗanda kake akan Malam Murtala, akan Murtala, akan Matawalle, tsakaninka da girman Allah, aya da hadisi kake jawowa? Tsakaninka da Allah, aya da hadisi kake jawowa, ko hayaniyar banza kake zuwa kai da surutu da hayaniya? Tsakaninka da Allah, ayoyi kake jawowa? Sannan mu dawo kan ayoyin da Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Tsakaninka da Allah, na taɓa yin wannan tambayar, tsakaninka da Allah, ayoyin Alkur'ani sun yadda ka riƙa zargin ɗan uwanka musulmi, ka riƙa jefa mai da ƙalubale, da ka riƙa tona mai asirin da koda ka san cewa abin da kake zargin sa gaskiya ne, ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sun yi nuni akan abin da kake yi? Tsakaninka da Allah, ka fito ka ba da amsa. Akwai aya da ta goyi bayan abin da kake yi? Na rantse da Allah, tun daga farko Qur'ani har ƙarshen sa babu. Ba ayar da ta yadda ka zo ka tona ma dan uwanka musulmi asiri, ko da ya tabbata abin da yake yi. Wallahi babu. Har kai kake tambayar wani aya? Har kai kake tambayar wani aya saboda ka tara jahilai a gabanka? Har kai kake tambayar wani? Kai ayoyi nawa ka ja? Ayoyi nawa ka ja? Wace aya ta baka damar ka riƙa bin diddikin mutane kana gano laifin su, ka kwakulo wannan, ka bi wannan, ka bi wannan? Don Allah, wace aya a Qur'ani ta baka wannan damar, kai da kake wannan aikin? Har kai kake tambayar wani aya ko hadisi? Hadisan Annabi gashi nan kullum magana suke, man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Wanda ya suturta, da Annabi ya ce wanda duk ya suturta musulmi, Allah sai ya suturta shi a duniya da lahira. Annabi me yake nufi da suturtawa? Ana nufin wanda ma da gaske ne abin da ake tuhumarsa yayi, aibun da gaske ne, asirin akwai. Amma Annabi ya ce wanda ya ɓoye, wanda ya suturta. To me fa'ida, me amfani, ina kuma inda aka ce wanda ya fito da shi, me zai samu wanda shi ya fito da shi? A'a, har kai kake tambayar wani aya da hadisai? Kifin rijiya irin ka, kifin rijiya irin ka, har kai kake tambayar wani aya da hadisai? Malam Murtala, irin ka, kifin rijiya da baka iya zuwa ko ina in ba iya Sokoto ba. Wace aya ta yadda da abin da kake yi? Ya haɗa alfasha cikin mutane, ya haɗa jita-jita, ya haɗa ƙarya, ya haɗa zato, ya haɗa zargi.
Akwai aya ko hadisin da ya goyi bayan abin da kake yi? Allah ba cewa innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishata fil ladina amanu ba lahum azabun. Wannan ba yaɗa alfasha ba ne? Kullun ka ce an yi wani, an kama wani, an kashe wani, an to an gamo wani. Sannan gaba abin da nake son yin magana, wannan dishin faɗa ne, wannan dishin faɗa ne. Baka da aya ko hadisi da ya hana ya sa ka wannan aikin da kake. Wallahi baka da magabaci. Shugabanni a aƙidar da ni da kai muke kai, wallahi shugabanni ko da an kama su da aibu da laifi, wallahi malam, a doka ta addinin Musulunci da aƙida da muke akai, addu'a ake yi musu kuma ana ruha musu asiri. Kuma in ka ƙaryata, za mu zo mu zube ban ƙwarya na dalilai na ayoyin Alƙur'ani da hadisai a bisa aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a da maganganun magabata. Babu inda magabata suka yarda da abin da kake yi, babu, wallahi babu. Abin da kake ya saba wa aƙidar Ahlus Sunna, ya saba, ya saba. Kuma da shi ne kake samun followers, kake samun wannan jama'a. Shi yasa kulluhu in ba shi kai ba, a gaya mun wani abu da ake yaɗawa naka na karantarwa, wata abu na fa'ida. Duk sati ba abin da kake iya yaɗawa in ba wannan ba. Ka je shafukan muka gani, muna maganar aƙida, muna maganar ɗariƙu, muna maganar biɗa, duk karatunmu kuwa. To abin da nake so in yi magana, idan hujjar ya tabbata, ya tabbata hujjar Malam Murtala gaba ɗaya bata ƙare ba sai akan ɓarayi. Ɓarayin da yadda kake zargin Matawalle yana alaƙa da su, ɓarayin da yadda kake zargin sauran waɗanda kake zargi cewa suna alaƙa da bandit, to kai ma da su kake alaƙa, kuma su ne hujjojinka, kuma abin da kai a gurin karatu ya tabbatar da haka. Ka zo kana ɗaga takaddu, kana ɗaga takaddun wato ainihin Musa Kamarawa na kotu, kana buƙatar cewa baka da buƙatar sai ya zo kotu, kana da komi. In ban da ƙauyanci, hujjoji aje su ake, ba akan mimbari ake azo a bai su ba. Waye gaya maka kotu wannan hujjar taka take buƙata? To ya tabbata abin da kai je ya tabbatar da cewa kai karan kanka kana alaka da barayi, kuma kana alaka da 'yan ta'adda, kamar yadda ka zargi wasu na alaka da 'yan ta'adda. In dai alaka da 'yan ta'adda shi ke sa a ce da mutum ɗan ta'adda, kai ma ɗan ta'adda ne. Dan yanzu Musa Kamarawan da kake kafa hujja da shi da bakinsa, wanda ga bidiyoyin nan ba guri ɗaya ba, ba guri biyu ba, duk muna da su. Jami'an tsaro sun tambaye shi, sun tuhume shi, da kansa da bakinsa ya tabbatar wa da kansa cewa shi ɗan ta'adda ne, shi abokin Bello Turji ne, shi yaron Bello Turji ne. Ba guri ɗaya ba, ba guri biyu ba, ya tabbatar da wannan, shi Musa Kamarawan. Ga bidiyo guda, bari in kunna shi.
Yana so ya sulhu da su, ya zai ya taimake su.
Bari zan nemo shi in saka mana. Gashi nan ya tabbatar. To a daidai lokacin da wanda shine hujjarka, saboda ya yi bidiyo ya zargi Matawalle, to kuma gashi an samu bidiyo kuma inda yake tabbatar da cewa shi ɗan ta'adda ne, kuma shi abokin Bello Turji ne, kuma shine hujjarka, shine madogararka, kai shine ƙarshen quality, ƙarshen hujjarka. To kaga ashe kai ma hujjarka barayi ne, kuma ɓarawo ne hujjarka a daidai wannan lokacin. Kai ma ita ce babbar hujjarka. Kaga ashe kai ma kana alaka da su. Yanzu maganar sa da kake yadawa wanda yake zargi Matawalle, za mu yarda da ita, ko maganar sa da yake tabbatar da shi ma ɓarawo ne, ita za mu yarda da ita? Sannan tsakaninka da Allah, Malam Murtala, a addinin Musulunci mu dawo, kai malami ne, tsakani da Allah Musa Kamarawa siƙa ne, siƙa ne, yana daga cikin waɗanda za a karɓi shaidar su, yana daga cikin wanda addini ya yarda da amincinsu da adalarsu. Don Allah yana ciki, yana ciki.
Dan girman Allah, kai malami ne, ka karanta ayoyin Alƙur'ani, ka karanta hadisan manzo Allah, ka karanta maganganun malaman fiqh, yana cikin adalai waɗanda ake karɓar shaidar su a kotu. Shi Musa Kamara wanda aka samu da fuska biyu, wanda zai magana yau gobe a samu wata. Ka amsa mana wannan. Sannan yanzu bi audio da ka zo ka yada jiya, ka cika media kana ta surutun iska, shine ƙololuwar hujjarka. Kai duk hujjojinka ba su ƙare ba face akan makamarawa. Duk hujjojinka akan Kamarawa suke.
A'udhu billahi samil alim, bismillah.
Duk hujjojinka akan Kamarawa suke.
Ni ne wannan ke magana.
To sai gashi wanda ka zo ka yada cewa yanzu Matawalle ya zo yana neman sasanci tsakanin shi da Kamarawan, to gashi yau ya fito ya yi magana, ya tabbatar da cewa wannan Musa Kamarawan ɗan ta'adda ne kuma ɓarawo ne. Kuma shi wannan da yake kai ka kawo ka kafa hujja da maganarsa, waye? Shu'aibu Shinkafi. Kai ka kafa hujja da maganarsa, shi ko uba yake ga Musa Kamarawa. To bisa ka'idar da kai amfani da ita, ka kafa wannan a matsayin hujja cewa Musa Kamarawa adali ne kuma mutumin kirki ne, kuma gashi Matawalle na neman sa. To ubansa wanda yake kani ne ga mahaifinsa Musa Kamarawa, shi kuma ya fito ya tabbatar Musa Kamarawa ɗan ta'adda ne. Yanzu wanne za mu ɗauka a ciki? Bari mu kunna mu ji, gashi.
Kan shi kuke zagi wai ina ba menene na Matawalle, ina kuma ina cewa ni masoyin Matawalle ne.
Sunana Honorable Dr. Suleiman Shu'aibu Shinkafi. Ku sani, maganar da na yi, ni ban yi ta don in ɓata sunan Matawalle ba. Na farko kenan. Kuma ban taɓa sa tsammanin Musa ya recording ɗina ba, don Musa ƙanin ɗan ɗan wana ne. Kuma bai yiwuwa ina tare da shi yana jawo maganganu ma Matawalle in bar shi. Duk da suke abinsu ban taɓa shiga ba. Yanzu ne aka bani shawara ya kamata in shiga in yi magana da Musa, don bai kamata Musa yana abubuwan da yake yi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, wallahi tallahi ni ban taɓa sa tsammanin Musa zai recording ɗina ba. Abin da nika ɗauka, matsayina na uba ne, ni ba zai betray ɗina ba, zai yi magana da ni kuma tsakani da Allah yaka magana da ni. To tunda ba tsakani da Allah yaka magana da ni ba, ya kwashe kuma ya faɗa ma Asada. To waɗannan maganganu ne waɗanda sun ɓaci ciki. Ku ƴan karzagin Matawalle, ku ce Matawalle ya tsire ni. Na ji ban son Matawalle, kun ce ban so ne, na ji ba na son shi, ya kashe ni. Ba shi kenan ba? In wani abu ya ka bani, kai ya ƙara bani. Aini ina ganin anxiety ne na in so Matawalle ya sa ni haka. Bai yiwuwa in je yi magana da mutane da mutum na san da cewa za a yi recording ɗina kuma a hitar da niyya, sannan in je in faɗi shi. Ko wani ɗan bora uba yana hitowa ya faɗi. Kada Allah shi raga ma wanda ya raga mani yau. Duk uban da ya raga ma, Allah ya tsine mai albarka. Kada Allah shi raga man, kowa ya san ni wallahi. Ku je ku gaya ma Matawallen ka a raga man, haɗa da ni a kashi. Ba shi kenan ba? Akan wanga abun da Musa ya yi, ban kamnan Musa har duniya ta naɗe, har abada abadidi. Wallahi ba ni kamnati kuma ko da ma ni ba ni kamnan Musa, don ɓarawo ne, ni kuma ba ɓarawo ba.
Yawa, to wannan gaban nake so masu saurare su ji da kyau.
Akan wanga abun da Musa ya yi, ban kamnan Musa har duniya ta naɗe, har abada abadidi. Wallahi ba ni kamnati kuma ko da ma ni ba ni kamnan Musa, don ɓarawo ne, ni kuma ba ɓarawo ba.
To wannan shine Suleiman Shu'aibu Shinkafi, wanda Malam Murtala ya kunna muryarsa a jiya, da shi yake ƙoƙarin ya magana da Musa a matsayin Musa na ɗa gare shi, ɗan ɗa ne ga wansa. Malam Murtala ya kafa hujja da maganarsa. To gashi Suleiman Shu'aibu Shinkafi ɗin yana tabbatar da cewa shi Musan ɓarawo ne, bai ƙauna ta, bai so ne, saboda ko da ma can ɓarawo ne. Yanzu kai Malam Murtala ka rasa wanda zaka kafa hujja da shi sai ɓarawo. Ƙololuwa hujjarka duk da kake ta hargowa, kake ta ihu a tafi kotu, dama wannan ɓarawon shine hujjarka.
Ana gaya maka abin nan bai daidai ba, ba daidai bane ka riƙa cin mutuncin mutane, ba daidai bane ka riƙa zargin mutane. Dama kululu hujjar ka shine barawo. Yanzu barawo ne gashi nan da hujjar wanda ka yadda da shi, kai ka sa bidiyon su, kai ka sa audiyon su, da niyyar ka yadda da maganar su kenan, ka yadda su suka ne ko. To gashi sun tabbatar da cewa Musa Kamarawa barawo ne. Da barawo kake kafa hujja, takardun barawo ne kake ɗagawa, kake nunawa, ana ihu ana maka ihu don ka tara jahilai irin ka wanda ba san meye shari'a ba. Takardun barawo ne kake ɗorawa, kake nunawa, barawo ne da nassi na iyayensa, wanda ka san ko iyayen nan nasa sun fi ka ko a kotu sun fi ka iko da dama da ba da shaida a kansa sama da kai. In kana da wasu hujjoji sai ka nemo, amma in dai barawo shine hujjarka na cin mutuncin murta Matawallen Maradun, to billahi allazi la ilaha illa huwa baka da hujja. Kuma shine abin da muke gaya mutane, shari'a daban, mutane hauka daban. Ba wai duk mutum da ya zo yayi da'awar abu shikenan. Inda haka ne annabi ya ce da mutane da za su riƙa da'awar dukiyar mutane da jiranan mutane. Da ka zo kai da'awa na mutum ba ne sai a zo asala maka hujja zaka kawo. Walakin al hujjata alal muddai, hujja zaka kawo, ka kawo bayani. Ka zo saboda shirme da sakarci kana kafa hujja da barawo, barawo dan ta'adda shine hujjarka, muryarsa kake ɗaukowa. To yanzu da nassin iyayensa wanda yake babansa ya ce ɓarawo ne, yanzu sai ka nemo kuma wanda ba ɓarawo ba. Kuma a aƙidarka abin da ka karanta na Alƙur'ani da sunna da maganganun malaman fiqihu, don Allah Musa Kamarawa adali ne da za a bada shaida, da za a kafa karɓi shaidarsa a kotu, ko ba adali bane? Ka zo ka bayar da bayani, ka zo ka yi wannan karatun. Don Allah yana da adalar da a addinance, mu bar yanzu a addinance shi adala ne da za a kafa hujja da shi? Saboda ka rena hankalin mutane, kana zaune a guri guda baka zuwa ko ina, ba kauye kawai. Shi da yake ta suka sulhun nan ya ɗauka wai sulhun nan mutum guda ne zai iya tafiya ziko. Na rantse da sarkin da ke busa numfashi, idan Murtala Asada yayi magana, Bello Turji yayi magana, wallahi tallahi maganar Bello Turji ta fita Murtala Asada hankali da kama tunani da zama gaskiya. Ka kalli maganganun da kyau, wallahi Bello Turji ya fi Murtala Asada magana ta hujja, magana mai dalili. To hujjojin nashi fa shine Bello ya ɗauko bidiyon Bello Turji ya dora, ya ɗauko bidiyon Musa Kamarawa ya ɗora. Har yanzu bai kawo wani sika amintacce ba da ya nuna alaƙar Matawalle da ta tallafa wa bandi. Ni abin da na ce, idan an kawo receipt ko bayani kai tsaye da yake nuna ga Matawalle ya sai bindigu ya ba mutanen nan, ga Matawalle ya sai harsashi ya ba mutanen nan, ga Matawalle ya ɗau kuɗi da sunan yi ƙarfafe su a sunan wannan ta'addanci ya ba waɗannan mutanen, na yadda billahi allazi la ilaha illa huwa Matawalle ɗan ta'addanci. Amma duk abin da aka ce an yi, babu sayan makami, babu sayan harsashi, babu tallafa musu, a'a, duk an yi musu abubuwa ne na taimakawa dan a jawo hankalinsu, a raba su da waccan ɗabi'a na ɗaukar mutane, a ɗora su akan wani abu. Wai ka ji saboda daƙiƙanci, wai cikin hujja wai har da an sai musu dusa, har da an sai in jirgin sama za a sai musu a basu su daina ɗaukar mutane, su daina kashe mutane. Don Allah ka karan ka gaya mana malam, a addinance akwai abin da ake haɗa shi da jini ne, da zubar da jini da rai? An sai musu dusa, wai shi ma hujja ce, saboda wauta da shirme. Wallahi in baka da mai gaya maka gaskiya, wannan hargowar duk ba za ta kai ka ba. Muna roƙon Allah kuma ya sa gaskiya ta yi halinta. Allah ya bayyanar da gaskiya, ya karya ƙarya. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da gaskiya, ya karya ƙarya, ko daga gurin wa take. Ba ma baƙin ciki a ce a je kotu gobe Malam Murtala yi nasara, ba ma baƙin ciki. Amma waɗannan hujjojin, in dai su ne hujjojinka, to wallahi baka kama hujja ba. Barayi dai, a tambaye ka hujja ka nuna takardun Kamarawa ɓarawo, a tambaye ka hujja ka kawo bidiyon Kamarawa ɓarawo, a tambaye ka hujja ka ce ga bidiyon Bello Turji, a tambaye ka hujja ka ce shi ma Matawallen wai hujjar ka ne wanda ka ce ɓarawo ne. To kuma ta yaya za ka kafa hujja da bidiyon sa? Allah ya sa mu dace. Da mu da kai mu ci gaba da bugawa, kai ta zagin mu cikin habaici, mu ba za mu rama ba, amma za mu riƙa fito da abin da kake yi karara. Yanzu dai in dai Shu'aibu Suleiman Shu'aibu ne Shinkafi, to ka je ka nemo wata hujjar. Shu'aibu Shinkafi ya ce Musa Kamarawa barawo ne, sai ka je ka nemo wata hujjar.